Yanzu wa ya kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
Yaushe ka binne ta?
Kusan kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To, yanzu za ka iya nuna mana wurin da ka binne ta?
Eh, insha Allah.
To.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da muke da su a wannan jiha mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Nan wurin da kuke gani wuri ne mai sunan Kwanar 'Yan Ghana, wato unguwar Shirin Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Idan za ku iya tunawa, shekarar ta gabata, ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021, akwai rahotanni da muka samu, wato na batan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar, yar kimanin shekaru 7, wadda tunda ta bata, kwamishinan 'yan sanda ta da dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an nemo wannan yarinya, wanda alhamdulillahi jami'ai na tsaro na Kano gaba ɗaya suna aiki ne tsintsiya maɗauri ɗaya, wanda Allah ya taimake mu, wato a wannan rana yau ɗin nan 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022, aka samu nasarar kamo waɗanda wato su suka ɗauki yarinyar, wanda bayan sun ɗauke ta sun nemi a bada kuɗin fansa. Kwana 14 da suka ga cewa za a gane su ne, ɗaya ma a ciki, abin iko Allah, wai malaminta ne. To gashi dai tare da taimakon wato jami'anmu na farin kaya, wato DSS, aka samu nasarar kama su, wanda ga su dai za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suka yi. Amma kafin nan, tun da gashi ya ba mu bayanai, za mu je matso kusa ya ba mu bayanai, sannan mu je inda suka birne yarinyar a cikin gidansa a tono ta, wanda dama ga likitocinmu da 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda turo. A matso gaba, me sunanka?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Na'am?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Shekarunka nawa?
34, 34.
A ina kake da zama?
Unguwar Tudun Murtala.
To, ba mu labari a taƙaice, me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa?
A taƙaice, ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take Kwanar Dakata.
Me ya faru da ita wannan rana?
So abin da ya faru dai shine, akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana, da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta, za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan, suka je ƙoƙarin ɗaukanta, ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda ta bi su ba, a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga islamiyya.
Idan ka kai ta?
Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2.
To, me ya faru da ita daga nan?
To a ƙarshe dai, akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su zo su bincika shin ko a gidan nawa take, saboda an ce yarinyar ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne ya sa na rasa mafita. A ƙarshe na bata maganin ɓera.
To, daga nan me kai mata?
Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi, na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa ɗin.
An binne ta?
An binne ta.
Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyayen?
Ana mun naira miliyan 6.
Wa ka kira a ciki?
Eh to, namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka.
To, tsawon wanne lokaci ka san yarinyar?
Ai kusan watanni 6 zan ce, term 2 dai kenan ko ana uku yanzu haka.
Yanzu wa ya kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
A ina ka ajiye ta?
A gidana na A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala.
A wanne wuri ne gidan? Ina gidan yake?
Ba a nan ba ne.
To, nan gurin da ka kama ba?
Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda ana aka binne ta.
Yaushe ka binne ta?
Kusan Kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To, yanzu za ka iya nuna mana wurin da ka binne ta?
Eh, insha Allah.
To, dan ja baya, kai matso kafin mu je. Kai, me sunanka?
Sunana Hashim Isiyaku.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
A nan Tudun Murtala.
To, ka ji abin da ya faɗa.
Eh.
Ya kuke da shi?
Abokina ne kusan tsawon lokaci.
Kai me kai a cikin wannan harka gaba ɗaya?
Tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce mun, akwai maƙocinsu da matar shi ta yi ɓari. Da ta yi ɓari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta. Sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a, wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi ɓari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba? Sai ce ai ɓari ne.
To, a taƙaice dai kai wanne gudunmawa ka bayar?
Ni kawai iya abin da ya ce mun, ya ce mun in zo in binne masa wannan ɓarin da aka yi.
Ka birne?
Sai ya kira ni, eh, ya kira ni ya ce da daddare zan zo. Sai ya ce mutum nawa za a bani in binne? Na ce a'a, ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga, tunda larura ce ta samu mutum, ba zan yanke hukunci in ce ga abin da za a
To, me kuka yi dai a taƙaice a ƙarshe?
Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta.
Waye tonan?
Ni ne na yi tonon.
Waye binne?
Ni ne na binne.
To, maganar dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka ba ne?
Ya nemi, na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba, ba na yi ba.
To, alhamdulillah, yanzu dai gashi za mu je, zai kai mu wurin, mu je, za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa, mu je. Ina medical team? Bismillah, mu je. Medical team, ina masu bin sa baya ne? To, mazo kusa kai, mazo kusa ka nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu?
A nan aka ramu.
A ina ne?
A nan ne.
A nan wurin? To, shi ke da a buɗe wurin mu gani. Ina masu hebur ɗin? A buɗe. Jama'a, da Allah a ja baya.
Gently za ka sa fatanya. Malam, wait. Gently za ka sa fatanya nan ne kan ko nan wuraren.
Da dai ina ka sa kan matsa kai ka nuna mana da kai. Matsa. Mu je da dai, nuna mana daidai wurin.
A nan ne, yana a cikin buhu ne.
A cikin buhu ne? Da dai ina ne?
Daidai nan ne.
To, ya kai ramin, ƙarami ne ko babba?
Ai shi ramin, ba ni ne ba.
To, matso kai. Nuna mana mana ina ne ramin yake?
Gashi nan daidai wannan.
Da dai wancan wurin? Da dai nan ne? To, dawo baya.
Can can can.
To, alhamdulillah, nan wurin da kuke gani.
Let's be sure of what it is. Shine wannan buhun?
Gashi nan buhun ne.
To, ka zo ka duba ta ga.
Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. To, ga su nan dai. A wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannun mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrinsu.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Duk daban da lafiya, corona ya kama ni, ya cancanci in yi bidiyon nan domin faɗakarwa. Abin da sa na bidiyon nan, hoton wannan yarinya da ku gani kwanakin baya, kun ga na yi bayani akan wannan yarinyar. Yarinya ce karama, sunanta Hanifa, shekara ta 5. An sace ta. Bayan an sace ta, aka ringa neman yarinyar nan ba a ganta ba. Sai aka bugo mahaifiyarta waya akan ta kawo miliyan 6 ko miliyan 10 ne ma, ba ta da kuɗi. Na ta ga wannan kuɗin. So yarinyar nan yau an wayi gari, yarinyar nan Allah ya mata cikawa, an ga an binne ta a cikin makarantar boko, a makarantar bokonsu. So wannan da kuka gan shi a kusa da ita, munafiki, tsinanne, algungumi, shege, maye, shine ya zo ya sace yarinyar nan. Malamin makarantarsu ne, ashe shi ya sace ta. Da ya ga ya nemi miliyan 6 ba a samu ba, sai ya ga yarinya kuma ta gane shi, sai ya kashe ta. Da ya kashe ta, ya binne ta kuma a cikin makaranta. So abin da ya sa ne wannan bidiyon shine, kun ga yanzu gashi an kama wannan mutumin. So iyaye, sai ku san irin Mutanen da ya kamata ‘ya'yanku su ringa zuwa gunsu, kaka ga malamin makarantar ku ka tunanin mutumin kirki ne. To mutane yanzu ba imani, kaga mutum Bahaushe musulmi, amma abin da zai aikata ko arne ba zai aikata ba. Arne, to shi yasa yanzu babu kada ka ga arne ka ringa kai a wannan arne ne. A zamanin manzon Allah ya zauna da arnaku kuma mutanen kirki ne, matsalar su kuma ba su yarda da manzon Allah ba. Su wannan zamanin mutum ya yarda da manzon Allah amma kuma zuciyar shi ba imani, ba imani. So abin da ya sa ne wannan bidiyon, wannan mutumin ya kamata a ɗauki mataki mai tsanani a kansa, ba don komai ba saboda gobe kan wani ya aikata. Ƙasar mu ta lalace saboda mutum za a kama shi ya yi laifi ba za a hukunta shi ba. Alƙalai ku sani za ku mutu ku je ku tadda Allah subhanahu wata'ala, domin alƙalanci da kuke yi aikin Allah ne kuke yi. Kuna cin albasa ne, kuna cin goro, kuna yanke hukunci. To wannan hukuncin da kuke yankewa na ƙarya, mai laifi ku wanke shi dawo mara laifi. So wallahi ku sani idan kuka je lahira akwai hukunci mai tsanani, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce mai adalci a junanmu. Ba adalci, ba ku adalci. Za a kama mutum ya laifi ba za a hukunta shi ba. Yanzu wannan in ka bibiya an kama shi yanzu ya yi kisa, ya yi laifi, babban laifi, wallahi bai fiye kwana 2 ba an sake shi ya ci gaba da yawon shi. Ko mutanen gari suna gani ba wanda kowa yana jin tsoro kai ya magana wai a kama shi. To duk kamun ya kamata mu tsaya tsakaninmu da Allah mu faɗi gaskiya. Yau duk kamun da mutum zai ma bai kai kamun Allah ba. Duk kamun da mutum zai ma, mutum zai wulaƙanta ka, ya sa ka a police station ko ya kai ka gidan yari a kulle ka, amma kuma mutum ya sani fa wannan abin da ya ma duk shirme ne. Yawwa, akwai annabawan Allah da aka masu irin wannan wulakancin, aka ci mutuncinsu akan gaskiya, musamman Annabi Yusufa, mutumin kirki mai haƙuri, an ci mutuncin shi shekarar shi nawa a gidan yari, amma daga baya fa ya zo ya ci riba. So ya kamata bidiyon nan a yi sharing ɗin shi har sai ya je wajen manya wanda ya kamata. Wani ma manya ne ma ne, sau nawa ne muke ci muke faɗa ma manya, ko an kama ma shi kake ji. So mu dai yanzu 'yan sanda mun ji daɗin aikin da kuka yi. 'Yan sanda sun ba da ƙoƙari, 'yan sandan Najeriya suna ƙoƙari yadda ya kamata. Ɓangaren alƙalai ba ka ƙoƙari, ba kwa yin ƙoƙari, dole mu gaya muku gaskiya. Mutum mara gaskiya sai ku maida shi mai gaskiya, mutum mai laifi ya zama mara laifi, wanda yake da gaskiya zama shine bai da gaskiya. Ba a haka. Shi yasa ƙasar mu ba zaman lafiya. Muna tura, muna cikin tura, muna ganin su kafirai ne, ba sa bin Allah, ba sa bin manzon Allah, amma kuma suna da kyautatawa a zuciyarsu. Ko matsalar su ba su karɓi manzon, ba su karɓi musulunci ba. Wannan yarinyar kwananta nawa? Ta fi wata 5 tana hannun wannan. Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ya mata kafin ya kashe ta. Kila sai da ya lalata da ita, ya zo ya ci mutuncin ta tukunna, ya zo ya shaƙure ta, ya zo ta mutu. Ya kamata a kama shi, a mai hukuncin da ko lahira ya tafi ma, kafin ya je lahira ma tun a hanya zai gane kuran shi. Tun a nan gidan duniya ya kamata a, ni ban ma san wani irin hukunci ya kamata a yi wannan mutumin, ya kamata a ci uban shi. Amma haka za a ga wawaye mutanenmu jahilai, akwai a cikin Hausawa mu akwai jahilai, wasu na suna zuwa gidan iyayen suna ala kyauta. Oh, ashe abin da ya faru da wani kenan, ka ji mahaukata, ba ku da hankali. Mutum ya yi fyaɗe da yarinya, ya kuma kashe ta, kuma ya nemi a bashi kuɗi, kuma malamin makarantar su, sannan wai a je gidan ku je gidan iyayen shi gwana cewa oh, ashe wani yayi kaza, an ka bibiya ma yana da mata da yaya. To da Allah a ɗauki hukunci, kada mu ji labari ya canja, mu ji an sake shi a gari. Ko an sake shi wallahi sai mun zaƙulo shi. Yawa, ko an sake shi muna nan, ai mun san unguwarsu dan ubansa. Ko an sake ka, dai ka bar garin ka tafi wata duniya, amma duk inda ka je, in dai muka ganka sai mun yi bidiyo mun tona ka shege. Jama'a da Allah ku share din bidiyon nan, ai share din bidiyon nan mu gani abin kuma abin da kan mu zo mu ji labari ya canja, za mu kasa mu tsare.